Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu magana kan ce ba uwan cibi, wanda ni Altina Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Ranar Wanka a wannan sati za mu tattauna ne akan wani abu da muka gani. Mun ga sarakunan arewacin Najeriya gaba ɗaya sun yi taro a birnin Kebbi domin su tattauna wannan abi da ya ƙi ci ya ƙi canyewa a arewacin Najeriya, wato rashin tsaro ko kuma a ce matsalar tsaro. Tare da ni ko kuma na gayyato wani shehun malami domin tattauna wannan magana. Yau masu kallon mu muna tare da Profesa Yahaya Tanko Baba na sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ke garin Sokoto. Profesa, muna maka barka zuwa a cikin shirin Ranar Wanka.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allah. To kamar yadda na ce, yau muna son mu tattauna ne akan wani huɓɓasa da muka gani sarakunan arewacin Najeriya suna yi. Wato taron da muka ga sun yi a birnin Kebbi, inda aka gayyato kusan duk wani babban sarki da ke arewacin Najeriya ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi. A wurin mun gansu suna tattauna akan wannan abi, wato matsalar tsaro wadda kusan za a ce yanzu ta dabaibaye arewacin Najeriya shekara kusan fiye da 10. Kusan kowane sashe na arewacin Najeriya, da tsakiya da gabascin arewacin Najeriya da yammacin arewacin Najeriya, duk dai magana guda ce. A nan wurin taron sun yi ƙoƙarin hidda tsari, kuma inda Profesan da muka gayyato ya gabatar da ƙasida mai suna "Ƙarfafa dogara ga al'umma don samar da tsaro da dawwammamen zaman lafiya a arewacin Najeriya". Profesa, kana wurin.
Gaskiya ne.
Kuma ka gabatar da ƙasida. To amma dai wani sauri ba gudu ba. Lalle ƙoƙari ne na tattaunawa da hitowa da hanyoyi da ƙila za a samu sauƙin wannan abu, tunda za a ce an bi hanyoyi da yawa.
Daban-daban.
Sojoji ana ganin kamar cikin ƙila shekara guda za su ƙare wannan tsari, ba su ƙare ba. Sannan an ma shigo da ƙila 'yan sa-kai, 'yan minana, amma dai kullum abin gaba aka iya cewa yana yi. To wannan ƙoƙari da sarakuna ka yi, ba a iya ce mishi jaji?
To, eh kuma a'a.
To.
Fargajaji, za mu iya cewa fargajaji ne saboda wani abu ne, wani ƙoƙari ne ya kamata a ce tun ba yau ba, tun ba a kawo wannan marhalar da muke ciki ba. Ya kamata a ce an yi irin wannan huɓɓasa, an daƙile waɗannan burbushin taɓarɓarewar tsaro da suka fara kunno kai a arewacin Najeriya. Ai wannan rashin tsaro ba ya faru ba ne rana guda ko cikin shekara guda ko shekara 2. Alamomin shi suna ta bayyana a hankali sannu a hankali ɓangarori daban-daban na arewacin Najeriya. A matashiyarka ka yi magana arewa maso gabas, arewa ta tsakiya da kuma arewa yammacin, arewa maso yamma. Kuma kowane ɓangare na arewacin Najeriya yana da nashi matsala ko yana da nashi matsaloli na taɓarɓarewar tsaro. Kuma matsalolin sun bambanta, yanayin ya bambanta, kuma al'ummomin sun bambanta, sannan kuma dabarun da aka gwamnati ta yi amfani da shi wajen ƙoƙarin daƙile waɗannan matsalolin tsaro kuma sun bambanta.
Daga wani wuri zuwa
wani wuri. Za mu iya cewa kila tun shekara ta 2009 da matsalar Boko Haram ta ɓulla ta shahara, lokacin da su waɗannan ƙungiyar da shugabanninsu suka ƙaddamar da hare-hare munana na kan al'umma da ofisoshin 'yan sanda da ma ofisoshin jami'an tsaro har da soji, wanda a wancan lokacin shugaban ƙasa ya fito ya ba da umarni na kai tsaye ga jami'an tsaro cewa a faɗa musu da ƙarfi, a murƙushe su kamin ya dawo. Wanda wannan abin da aka yi sai ya ƙara tumbatsa wannan matsalar har ya kai ga yau za mu iya cewa an shekara zuwa 10 matsalar da ta takaita a jihar Borno, sai ga ta a Yobe, sai ga ta a Adamawa, sai ga ta a Taraba, sai ga ta a wani ɓangare na Bauchi, sai ga ta a wani ɓangare na duk daukacin wannan yanki, kai har ma wannan gari namu na Sokoto ya ɗanɗana kuɗa shi kaɗan da matsalar abin da ya shafi Boko Haram. Ta yi ƙoƙarin ta mamaye ɗaukacin arewacin Najeriya, kuma ta daɗe ana ta fafatawa, aka garuruwa aka tadda su, aka kori mutane, aka kashe mutane, aka dinka tada bama-bamai wuraren kasuwanci, wuraren haɗuwar mutane irin tasha, wuraren bauta irin masallaci, irin coci-coci, wanda dubbannin mutane suka rasa rayukansu. Sannan kuma a ƙauyuka za ka iske an tashi ƙauye gaba ɗaya. Wato tun wancan lokaci za mu iya cewa maganganun da ake yi, masu ƙwararru wanda suka ƙware a abin da ya shafi tsaro, tun wannan lokacin suke cewa anya ba ya fargajaji ba. Wannan matsala da ta fara kunno kai a arewacin Najeriya kila shekara 10 kamin 2009, ya kamata a ce an yi nazarinta, an samar da matakai ingantattu waɗanda kila na al'ada ne, ba ma na gwamnati ba, wanda za su iya tunkara wannan matsalar tun kamin ta kai wannan girma. Amma da ta girma ta kai wannan marhala, to za ga da cewa mataki da za a ɗauka mataki ne na gwamnati na ƙarfi. Kuma wannan mataki a wannan lokacin, girman da wannan matsala ta yi, matakin ƙarfi ba zai ba da natijar da ake buƙatar ya bayar ba. Hakanan kila za mu iya cewa arewa ta tsakiya, wanda tun dawowar demokradiyya 1999, wani abu na wani salo na rashin tsaro da taɓarɓarewar tsaro da rashin aminci tsakanin al'umma ya shiga, ya fara ne da kashe-kashen ƙabilanci da addini a Jos.
A Jos, haka.
Daga nan abin ya fantsama, ya tafi Taraba, irin ana faɗa da makiyaya da manoma, ya tafi Benue da 'yan Tibi da Fulani, ya koma abin ya koma sabga addini, Musulmi da Kirista gaba ɗaya. Saboda shi wannan yanki yanki ne da zamu iya cewa duk cikin arewa yanki ne wanda ya ƙasaita ga abin da ya shafi noma da kuma tsirrai wanda dabbobi ke da buƙata da shi su ci. Saboda haka Fulani makiyaya suna zuwa can sosai, kuma za mu iya cewa mazauna ne ma can, suna harkokinsu na kiwo. Kuma kamin wannan lokaci fa, da waɗannan mutane da al'ummomin da suke zaune yanki zama ake fa lafiya lau. Da ɗan Tibi da Bafulatani wasa ake yi. Wasa, abokan wasa ne. Za ka ga da cewa al'umma tana cikin wani yanayi na aminci da yadda da juna da kuma haɗaka abin da shafi tattalin arziki, wannan na dogaro da wannan, wancan na dogaro da wannan. Amma saboda taɓarɓarewar zamantakewa da kuma rashin kula kila ga ɓangaren al'umma, shugabannin al'ummomi da ita karan kanta gwamnati wajen samar da yanayi da ya dace ma kowane ɓangare na al'umma ya baje hajar shi, ya kuma yi sana'a shi cikin aminci da kuma walwala a matsayin shi na ɗan ƙasa. Kuma kowa ya amfani To sai kuma gashi a wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya, wanda tun asalin Najeriya babu yankin da ya yi fice da suna wajen zaman lafiya da haɗin kan al'umma.
wani.
Ana maganin wannan al'umma al'umma guda ce. Idan aka yi magana arewa aka ce Hausa Fulani, to ana magana yammacin arewa maso yammacin Najeriya, saboda mun san arewa maso gabashin Najeriya kabilu daban-daban, Kanuri da sauransu, su kuma ƙananan kabilu a tsakiya. Amma arewa maso yammacin Najeriya an ɗauka al'umma guda ce, uwa ɗai uba ɗai. Sai ga wani shi ma nau'i na rashin tsaro da taɓarɓarewar tsaro ya kunno kai, wanda kila za mu iya cewa ya ma fi tsananta bisa ga abin da ke faruwa na Cikin arewa ta tsakiya da kuma gabashin Najeriya. Waɗannan al'ummomi da aka san su tare, uwa guda, uba guda, zariya guda, yau su ne suke husuma tsakaninsu. Wannan rashin jituwa tsakanin Fulani da makiyaya da manoma, faɗa tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu ko kuma waɗannan masu sana'o'i guda biyu, to sai haddasar da wasu fitintinu.
Wanda ma wani bai taya sai da wani.
Sai da wani.
Sana'a ba ta
Sana'a ba, noma bai yi sai da kiwo, kiwo bai yi sai da noma. Kuma za mu iya cewa a Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da Kano da Jigawa, ba ka hidda bahillace gehe kai da Bahaushe.
To lalle ba yana da waya.
Saboda sarƙaƙƙiyar yadda aka sarƙe da auratayya, wani Bafulatani ya ma rasa harshen shi na Fulatanci, Hausa yake yi.
A kashi 60.
Bahaushe ne tashi cikin Fulani, za ka ga da cewa Fulatanci yake yi.
Da gaske haka.
To wannan al'umma ta game, ta dunkule, ta zama abu ɗaya. Abun mamaki, yau za ka iske a cikin kafafen watsa labarai, yau abin ya ma taso daga husuma tsakanin waɗannan ƙabilu a cikin karkara wanda suke gwagwarmaya wajen samun albarkatun ƙasa na ƙasar noma da kuma ciyawa ta kiwo.
Kiwo.
Yau har ya shigo cikin gari, a kafafen sada zumunta kana jin Bahaushe na zagin Bafulatani, Bafulatani na mai da martani. Mutanen da addinin su guda, al'adar su guda, makoma guda, yau abin zamantakewa ta taɓarɓare saboda irin, za mu iya cewa, wani nau'i na rashin tsaro da tashin hankali da kashe-kashe wanda ba a saba ganin irin wannan ba. To wannan shi ya jawo hankalin sarakuna. Kamar yadda kai matashiya cewa arewacin Najeriya shine ginshiƙin Najeriya karan kanta. Bature da ya zo ya fara kama kudancin Najeriya, sannan ya zo ya ga abin da ya gani a arewacin Najeriya, ya kama arewacin Najeriya, kuma ya aza a sashin mulkin shi a wannan arewacin Najeriya. Kuma ya zo da wata dabara ta mulki wanda ya dogara kacokam ga tsarin da ya iske na mulki da na tahiyarwa wanda arewa ƙarƙashin daular Usmaniya ta kafu da shi. Ya girmama sarakuna, ya tabbatar da basarake a arewacin Najeriya tare yake da al'ummar shi.
Kwarai da gaske.
Kuma basarake wani mai mulki ne wanda ke da girma da kima a wajen mutanen shi. Kuma mutum ne adili wanda yake kula da al'ummar shi. Yana kishin al'ummar shi, yana kare mutuncin al'ummar shi, yana yin abin da duk zai inganta rayuwar al'ummar shi, yana kare lafiya da tsaron al'ummar shi, kuma yana da tsari wanda mun san da cewa Shehu Usman bin Fodiyo da ya zo ya yi jihadi, ya kafa daula, ai an kafa ta ne bisa ga tsari na addinin musulunci. Kuma tsarin shari'a addinin musulunci tsari ne wanda bai bar komai cikin shi ba, abin da ya shafi mulki, abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi fasaha da kimiyya, babu abin da musulunci bai bari ba, kuma babu abin da daular Usman dan Fodiyo ta rage. Wa'annan gwarazan da suka kafa wannan daula ba ma masu mulki ba ne, malamai ne wanda fannoni daban-daban na ilimi sun yi rubuce-rubuce wanda Bature, har yau akwai rubuce-rubucen waɗannan mutane wanda Bature ya sace ya kai Ingila, saboda ya ce idan aka bar waɗannan littattafai to haɗari ne gare su wanda suke son su suna da buƙatar Afirka ta ci gaba da zama tana dogara da su.
Tunda suna son Arzikin
Suna son arzikin ƙasa. Su taci arzikin ƙasa. To da Bature ya ga wannan tsari, sai ya zo ya ce to shi za su yi sulhu da sarakunan arewa, za su aminta da su, su bar musu al'ummar su, su bar musu tsarin su, illa za su yi wasu wata kwaskwarima wajen shari'a. Aka ɗauko duk abin da shafi manyan laifuka, criminal justice, sai suka ce akwai gyara, suka gyara, suka kawo nasu. Amma abin da ya shafi iyali, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi husuma, abin da ya shafi gado, abin da ya shafi al'adar al'umma, suka bar wannan shari'a tana sai ma mutumin talaka.
Ba su ma ga suna iya kawo abin da Wannan ba.
ya yi wannan ba. So sarakuna, girman da sarakuna suke da a idon su, saboda abin da suka gani na tafiyarwa na mulki, sai suka ce to ai to ta zo gidan sauƙi, ba sai sun ɗauko Turawa da London ba, sun zo su yi musu, sun sa su a mataki na karkara zuwa har matakin sama domin su kula musu da haraji, ko su kula musu da amfanin gona, ko su kula musu da samar da duk abin da suke buƙata na tatsa arzikin ƙasa. Wa'annan sarakuna su ishe shi yasa aka yi Native Authority. Duk a arewacin Najeriya, wanga local government ko karamar hukuma da muke tinkaho da ita, ai a baya sarakuna ne shugabanninta.
Haka ne.
Saboda haka a wannan lokaci sarakuna su ne kan gaba wajen tafiyar da al'ummarsu. Kuma har bayan wucewan Turawa a jamhuriya ta farko, sarakuna ɗin dai su ne kan gaba wajen tafiyar da al'amuran da suka shafi ƙananan hukumomi. Har ma zuwan sojoji, sai da aka zo 1976, wanda aka yi wani gyara, inda lokacin gwamnatin mulkin soja ta Murtala Muhammad ta samar da ƙananan hukumomi na bai ɗaya, ta kuma cire su daga ƙarƙashin sarakuna, ta maishe su a matsayin mataki na gwamnati mai cin gashin kanshi. Duk da haka nan, su sarakuna za ka iske tasirin su ga al'umma. Gwamnati ba ta iya tafiyar da ƙasa sai da goyon bayan su.
To, masu kallon mu, kun dai ga abin da muka dibi a yau. Za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake, kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To, ni dai ban so in ɓallo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane, ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kaɗai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai Arewa ba inda na fi Arewa ci gaba dangane da ilimi, kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu, mu koma ma gaskiya.
To gani nan, ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Wannan taro da aka yi, na ga an gayyato mutane, na ga har da hafsan hafsa na sojoji sun shigo. To, wai ina so in san ne, ko suna ganin cewa a'a dai, ƙila amfani da ƙarhen nan ɗaya ba shi, sai sun amfani da sarakuna.
Shi ne makasudin wannan taro.
To.
Kuma mun san da cewa tun daga shekara ta 2009 abu guda ake.
Na'am.
Babu abin da ba a yi ba, babu dabarar da ba a yi amfani da ita ba. A wani mataki an ce babu kayan aiki, babu yawan sojoji, babu jiragen yaƙi. Duk waɗannan an tanade su, an sayo waɗannan jirage, an ƙara yawan kayan aiki na zamani, an ƙara ɗaukar sojoji, amma duk da haka nan abin fa.
ya gaba ma ya kai
Ya ƙi ci, ya ƙi canyewa. Saboda haka a wannan gaba, su ita gwamnati karan kanta da su gamayyar sarakuna, kowa wannan abin yana ci mishi tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu abin da ba a gwada ba na ƙoƙarin magance wannan abin. An taho da 'yan banga, an zo da 'yan sa kai, an yi rundunar kare al'umma, an yi sasanci da wayannan, duk da abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa. To yanzu ana tunanin cewa shin mai da sarakuna da aka yi baya ga al'amarin da ya shafi al'umma, to kuskure ne aka yi a baya. Me zai hana, tunda an gano wannan kuskure, a sake dawowa a yi bitar yaya ne za a yi a dawo da sarakuna na gargajiya na al'umma cikin tsarin samar da tsaro, musamman ma abin da ya shafi wannan taɓarɓarewar tsaro yana aukuwa ne a karkara.
Haka.
Kuma karkara wuri wani bagire ne wanda gwamnati tana da takaitaccen ƙarfi Da kuma samuwa a karkara.
Tsakani da Allah.
Kowa ya san da yanayin karkara. Idan ka je ƙaramar hukumar mulki ta karkara, to idan ka ɗaga daga wannan babban birnin ƙaramar hukumar In ka kai wani ƙauye za ka iske ba ɗan sanda, babu soja, babu wani jami'in tsaro.
mulki, ka kai wani ƙauye. babu soja, babu Haka ne.
Waɗannan tsaron wannan al'umma kacokan bisa wuyan hakimi yake, Bisa wuyan dagaci yake, bisa wuyan mai unguwa yake.
Haka yake. Haka.
Su waɗannan sarakuna su ne ke ƙoƙari wajen ganin cewa sun yi amfani da hikimominsu da suke da shi na al'ada na sasantawa tsakanin al'umma. Amma kuma duk da suna wannan aiki, gwamnati bata ba su kula ba. Rashin kula da aka ba su da kuma kau da kai daga abubuwan da suke yi, wasu ɓata gari, bara gurbi cikinsu, to an yi ta wasu abubuwa na cin zalun wasu ɓangarorin al'umma. To waɗannan abubuwa ne su ne suka yi girma, suka haifar da husuma tsakanin al'ummomi, musamman yanzu nan a arewa maso yammacin Najeriya, Fulani da Hausawa, manoma da makiyaya. Rashin adalci tsakanin waɗannan al'umma, to ya haifar da gaba ɗaya wani ɓangare ko ɓangarorin guda biyu sun gaba ɗaya sun rasa fata Da yadda ga al'umma.
da yadda.
Har an kai ga yanzu ga abubuwan da ke faruwa na zamani na ɗumamar yanayi wanda ya shafi manomi, ya shafi makiyayi. Shanu suna ragewa, noma na, albarkatun gona suna ragewa.
Ga ƙarin jama'a.
Ga ƙarin jama'a. To kowa abin dogaro yau, da kana iya noma ka ci da iyalinka, ka je kasuwa ka sayar. Yanzu noman da zaka yi sai kai kamar kana yi ka ci da iyalinka.
Kuma gashi
Saboda haka matsaloli na talauci, ba taki, babu kayan noman zamani, ba taki,
babu babu kuma ba gashi ga husuma
ga husuma tsakani, kuma ga matsaloli na tattalin arziki. To duk aka samu shi da mutumin karkara ai babu ruwan shi da gwamnati. Saboda shi mai kuɗin kanshi ne. Madogara gare shi ta kanshi. Ita kanta al'umma da gwamnati ta ma dogaro gare shi tunda haraji take karɓa.
Kwarai da gaske.
Amma Taka ansa haraji.
gare shi ma taka ansa.
Sai aka kai wata marhala da shi bai iya ɗaukar nauyin kanshi. To me zai faruwa? Talauci.
Tunda abubuwa sun taɓarɓare gare shi.
Talauci nan shi kuma yana harzuka. To da talauci da rashin adalci tsakanin waɗannan al'ummomi, musamman abin da ya shafi sarakunan mu na karkara, waɗanda bara gurbi a cikinsu suka haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin waɗannan al'ummomi. To yanzu abin da aka hango shine, duk da yake an yi kuskure, an tafka kuskure a baya, to akwai rawar da sarakuna za su iya taka. Shi ya saka ga shugaban hafsan hafsoshin Najeriya ai ya zo wannan taron.
Na gan shi.
Saboda shi abin da ya zo da shi cewa suna da buƙatar gudunmuwa na sarakuna wajen magance tsaro. Hatta da bayanai kan al'umma da suke zaune ciki, bayanai kan mutanen da bara gurbi ne cikin al'umma, su ba su da shi, amma sarakuna suna da shi. Da kuma yanayin al'ummomin su, I mean, ƙasar wuraren su. Shi karan kanshi soja yana da buƙata ya san yanayi kafin ya shiga.
Kwarai da gaske.
Akwai lokacin da da yawa sojoji za su zo wajen A ruwa da su, duk a kashe su.
Za su shiga a ruhe su. Haka ne.
To amma shi yanzu inda a ce soja da ɗan sanda yana mu'amala da sarki ko basarake na al'umma, wanda ya sirrin wuri, kuma ya bashi wasu mutane wanda za su bashi bayanai na sirri akai akai, to za a iya samun galaba.
wanda san sirrin wuri. Sannan an zo wuri ne, an kula
In ma ƙarfi za a amfani da shi, to za a samu galaba. In kuma sasanci za a yi, to su kuma su ne kan gaba.
To shehun malami, shin da kuka yi mitin ɗin nan, da aka yi wannan taron, akwai wasu hanyoyi da aka hitat waɗanda ana tabbatar da cewa idan Allah ya yarda an ka bi su, za a kawo wannan
To babban abin da dai za mu iya cewa wata matsaya ce wadda kuma babba ce wadda ba a iya samar da ita kai tsaye sai an ɗauki lokaci, shine ya kamata tsarin mulkin ƙasa ya yadda da zaman sarakuna na gargajiya na al'ada. Wanda yanzu a tsarin da muke ciki, ana ita gwamnati tana da haƙƙin ta naɗa, ta cire, ta kula da su, amma ba su da wani muhimmin rawa da tsarin mulki ya ba su su taka a cikin gwamnati.
Saboda haka
To wannan an ce wani gibi ne wanda ya kamata a cika shi. Na biyu, ya kamata gwamnati ta ƙarfafi su sarakuna na gargajiya wajen samar musu da yanayi mai kyau, wajen kuma ƙoƙarin samar da sarakuna nagari a mataki tun daga na sama har ƙasa, ganin cewa bara gurbi sun taka rawa wajen taɓarɓarewar zaman lafiya a baya. To ya kamata yanzu a sa ido kan su kansu sarakuna da kuma rawar da suke takawa wajen sasanta al'umma. Na uku, wanda shine muhimmi, cewa duk al'ummomi da ke wanda wannan tashin hankali ya shafa suna da shugabanni. In Fulani ne suna da nasu shugabanni, in Hausawa ne suna da, in manoma ne suna da nasu. Babu inda a arewacin Najeriya mutane al'umma ke zaune babu shugabanci. Kuma wannan shugabanci shugabancin al'ada ne wanda har yanzu ana girmama shi fiye da wannan shugabanni na zamani. Saboda haka ya kamata shugabanni, zaɓaɓɓun shugabanni na demokradiyya na siyasa, to su yi amfani da damar da sarakunan gargajiya ke da shi na yadda da al'umma su ta yi da su, da kuma duk abin da za a yi, duk wani mataki da za a ɗauka na samar da tsaro, ko mataki ne na ƙarfi ko mataki na sasantawa, to ya zama da cewa sarakuna suna da hannu wajen shiryawa. Kowane wuri ya bambanta da yanayin shi da yanayin mutanen shi. Shi basaraken wuri shi zai ba da labari kan wannan al'umma da yanayin taɓarɓarewar tsaro da kuma matakan da su ne suka fi dacewa. Wani wuri ƙarfi ne, wani wuri sasantawa, wani wuri da ƙarfi da sasantawa, wani wuri abin da kawai ake buƙata a tsare ma waɗannan al'ummomi harkokin da suke yi na tattalin arziki. Aka yi wannan kila saboda haka Abin da aka yi ittifaki cewa to a wanga mataki da ake ciki zuwa gaba, to sarakuna ana da buƙatar su taka muhimmiyar rawa wajen taimaka ma gwamnati da al'ummarta. Kuma ita wannan taimakon gwamnati da sarakuna za su bayar, za su ƙarfafa haɗaka tsakanin al'umma da gwamnati wajen samar da yanayi da bayanai da ake da buƙata na sirri da na bayyane, wanda zai taimaki gwamnati wajen ɗaukar matakan da suka dace wajen kawo ƙarshen wannan rikici, har da ma saman ma mutane yanayi mai kyau da za su gudanar da sana'o'insu. Saboda shi tattalin arziki, taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin abin yi, to idan ba a yi maganin shi ba, shi kam zaman lahiya babu shi. To ya kamata ita gwamnati ta haɗa kai da sarakuna su ga yanayin da al'umma su suke ciki, a san menene, wani mataki za a ɗauka na inganta rayuwar al'umma a karkara, saboda kowa ya zama yana da madogara. Sannan kuma sana'o'in da suka shahara kansu na al'ada na gado, an kiyaye musu wannan sana'o'i. Idan aka yi haka, to za su koma ga, kar ka manta, wayannan mutane na karkara wanda yau suke da husumar nan, su ne ƙashin bayan tattalin arzikin wannan ƙasa. Su suka samar da fata, su suka samar da gyaɗa, su suka samar da auduga, su suka samar da sinadarai, duk wani abu wanda Bature ya amfani da shi ya gina tattalin arzikin Najeriya, wanda jamhuriya ta ɗaya da sojoji ya tattalin arziki. Wayannan mutane yau da suke husuma su ne. Saboda haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu ga abin da Allah ya albarkace mu, mu taskace shi, mu kiyaye shi, mu kuma ƙarfafa al'ummarmu su dogara da kansu, su samar da yanayi, a samu musu da yanayi mai kyau na dogaro da kai wanda za su haɓaka tattalin arzikinsu, sannan a samu zaman lafiya.
Yanzu shehun malami, a taƙaice, ga alamu dai kowa ya gane cewa ba mafita sai sarakuna, saboda gwamnati, jami'an tsaro da sauransu gaba ɗaya sun shigo, kuma an gane cewa dai in ana son a samu matsalar, sauƙin matsalar ga, to sai an koma sarakuna. Me a shawara kasuwa gare su?
So su kuma sarakuna su sani su ne shugabannin al'umma, kuma su ne fata na ƙarshe ga al'umma. Abin da ya dace da su shine su kasance uwaye na gari, su riƙe amana, su riƙe dattakon da aka san su da shi, kuma su kiyaye gaskiya tsakaninsu da al'umma, su tabbatar da cewa wannan fata da al'ummar ƙasa yanzu take da shi gare su gaba ɗaya, to tsaron wannan yanki za a ce kusan ma ya rataya a wuyansu. Duk abin da gwamnati za ta yi, duk tsarin za a fitar da shi, na ƙarfi ne, na sasanci ne, na soja ne, na sasantawa, duk kowane iri ne, to sai ta hannun sarakuna wannan tsari zai je. Saboda haka su manya su kula da ƙanana ƙarƙashin su, a tabbatar da cewa sarakuna da hakimai da dakatai to suna kiyaye mutuncin sarauta, kuma suna kiyaye amana al'umma da ke ƙarƙashin su. Idan aka yi haka, to al'umma za ta dawo da wannan girmamawa gare su, sannan duk abin da suka shata na saman lahiya, to insha Allah za a samu nasara kan shi.
To, masha Allah, Professor, muna godiya.
To, mun gode ƙwarai, insha Allah.
Ƙoƙari. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, yau na tattauna ne tare da wani shahararren mai sharhi a kafafen watsa labaru kuma malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, Professor Yahaya Tanko Baba, wanda kuma shi ne wanda ya gabatar da kasida a taron da aka yi na sarakunan arewacin Najeriya. Sunana, kamar da kuka sani, Altine Basakkwace ne ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri kowane sati, wanda kamfanin na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawowa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari,